Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A yanzu haka za ku ji cewa Idris Madaki ya ajiye makamansa, kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ba za ka manta ba, ka san cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janar Abdurrahman Tchiani ya fito ya bayyana cewa sai Idris Madaki su ajiye makamansu domin zaman lafiyar ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janar Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo wa ƙasar Jamhuriyar Nijar ci gaba. Hakan ne sa yake gudanar da ayyukansa a yanzu haka, kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan har ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu, kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ka ji labarai kai tsaye daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan har ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, mai kishin ƙasar Jamhuriyar Nijar, mai son ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda mutane da yawa suke ta maganganu a kan yadda Idris Madaki ya yi magana da kuma yadda aka bayyana cewa ya ajiye makamansa sakamakon irin tarzoman da take tsakaninsa da mutane. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, ka san cewa a halin yanzu shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janar Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta samu ci gaba. Hakan ne sa yake bin ta kowace kwana da kuma lungu wajen ganin cewa ya gyara ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka, mai sauraro, ga cikakkun rahotannin, ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Salam Socrates, barka. Ça va très bien, alhamdulillah, Dieu merci, mun gode ma Allah. To Allah ya kama mana, Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya kama zaman lafiya mu duka. Muna fatan ƴan uwa kuma duka Allah ya sa a gane a dawo insha Allah. Eh, mun kama ƙasar mu, ina jin wannan abu ɗin ne ya rage mana yanzu. Wallahi babu wani abu in mun mu kama mu ƙasar mu ta fita cikin halin da take. Shi ɗaya ne ya rage mana. Eh, in ba mu yi haka ba, to mun ci amanar kanmu da ƙasar mu gaba ɗaya. To kuma Allah ya sa mun gane, paske shi ɗan adam bai shi kan shi ba. To kuma Allah ya gane da mutu, alhamdulillah, na gode.
Ni kaina akwai lokacin da nake tunanin a ce kamar sojawa na ƙasashen waje wa'annan na ƙasashen mulkin mallaka kamar su bar cikin ƙasa, kamar ƙasa na iya darewa misali. Amma a yau ba ƙaramin nasara ba ce a ce babu wani soja ɗaya tak na ƙasar waje wanda ke cikin ƙasanmu. Tsaron ƙasanmu ‘ya'yanmu ne, uwayenmu ne, ƙannenmu ne, yayinmu ne, sojawanmu ne na ƙasanmu suke riƙe da ƙasanmu gabaki ɗaya, wanda kuma alhamdulillah babu wani tako ɗaya tak wanda za a cewa ga 'yan ta'adda ko wa'ansu 'yan tawaye suna riƙe da shi.
Wasu suna kira ga ainihin Janar Tchiani da kada ya miƙa Nijar ga gwamnatin dimokuraɗiyya kamar yadda aka yi alkawari. Ya kuke kallon masu wannan fahimta?
Babu wani abu na gaugawa ko wani abu na tada hankali. Kamar yadda nake cewa, abu mahi mahimmanci shine mu san da cewa ruwa ba su tsami banza. Ko haka ka ga yin juyin mulki akwai wasu matsaloli.
A kingin al'ummar ƙasa gabaki ɗaya da ke cikin ƙauyuka da ke cikin birane, mutanen ƙwarai kwarta su. Allah ya tanyi General Tchiani kai ya tuntuɓe, kuma Allah ya tanye shi har lokacin da Allah ya hindi iyakar da Allah ya yi na zaman shi bisa jagoranci. Allah ya sa dukkan manohin da ya fito da suna alheri, Allah ya sa ya cimma gurin shi.
Wasu ƙungiyoyin 'yan tawaye sun bulla a Nijar suna cewa sai Janar Tchiani ainihin ya koma wa dimokuraɗiyya. Gashi kuma ku 'yan siyasa ko suna ganin kamar kun yi shiru.
Wannan duk mutumin da zai ɗaukan makami cin amanar ƙasa ne, kuma ba daidai ba ne. Cewa kana ikirarin kare haƙƙin 'yan Nijar, ka ɗauki bindiga ka halma soji wanda ke tsaron iyakan Nijar, wanda ke tsaron ƙasar Nijar da baki ɗaya. Wannan sa rai ne.
Alhaji Kasum Mukhtar, me yasa kuke goyon bayan sojoji bayan gwamnatin ku aka yi wa juyin mulki a nan jamhuriyar Nijar?
Alhamdulillah, ba goyon bayan sojawa muke ba ko goyon bayan juyin mulki. Ƙasa muke kallo da kwanciyar hankalin ƙasa da ci gaban ƙasanmu, kuma abu mafi muhimmanci mu musulmi ne, kuma duk musulmi dole yarda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Sannan kuma idan muka lura da cewa rashin kuma yarda, rashin ƙin yarda da kuma ƙaddara, ai bai hana Allah ya yi lamarin shi. General Tchiani bai isa ya ba kan shi mulki ba. Mulki ko a sami shi ta hanyar juyin mulki ko ta hanyar zaɓe ko ka gada, Allah ne ke ba da shi. Kuma wannan abu ne wanda ina tsammani alifin ne ko ɗan ba ne wanda dukkan musulmi ya kamata a ce ya yarda da shi. Mun yarda da haka, kuma abin da muke fata dukkan manufa da guri wanda yau sai in ce shi shugaban ƙasa Tchiani ya samu gaba, Allah ya tanye shi kuma Allah ya yi riƙo da hannuwan shi. Kuma ma babu tambaba abubuwan da muke gani tun bayan juyin mulki da kamar wasu manufofi wanda dama mun san su na wasu mutane waɗanda kamar suke ƙiyayya da demokarasiya, suke ƙiyayya ta marhusha da al'umma, masu irin manufa ta raba kanun al'umma. Muna iya cewa Allah ma ya tausaya mani cikin rahama shi da ya kasance shi General Tchiani ne ya juyin mulki, domin ga dukkan alamu mutum ne wanda yake neman hanyar da zai haɗa kan al'umma, kuma wanda tun da ya zo bai cuci kowa ba, bai zalunci kowa ba. Ko mutanen da kamar suka taɓa kuɗin al'umma, ai kaga cewa yayi duk wanda ya ɗauki kuɗin al'umma ya maida ma al'umma haƙƙinsu. Saɓanin tun da in aka ɗauki mutum ya saci kuɗi miliyoyi, an kai shi gidan kaso ya yi 'yan watanni ko an yi wani abu an hiddo shi, aka ga ya cuci al'umma. Amma in ya maida ma al'umma kuɗinsu, haƙƙinsu, to wannan kuma gafara wurin Allah subhanahu wa ta'ala, tunda ya maida masu haƙƙi haƙƙinsu. Kenan in ka lura, sai in ce.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance. Haka zalika na san cewa ka ji irin wasu al'amura da kuma halin da ake ciki a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan lamarin. Haka zalika mai sauraro, a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, me za ka ce a kan wannan labaran da ka saurara? Haka zalika wanne fata za ka yi wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani akan yadda yake gudanar da mulkin nasa? Me kuma za ka faɗa akan tsokaci da kuma ƙorafin da za ka yi akan mulkin nasa? Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon, domin ta haka ne za mu san cewa labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mu dai a halin yanzu mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa.
Domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan mai sauraro, kada ka manta, muna jiran amsarka a comment section, kuma muna jiran me za ka ce a kan yanayin mulkin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janar Abdurrahman Tchiani. To mai sauraro, sai mun ji daga gare ka. Mun gode.